Wannan kuma shi ma akan matarsa ne take jego. To kuma sai ya zama idan ta yi azumi, saboda rashin lafiya da take fama, yaron baya samun nono. To ciyarwa za ta yi ko kuma za ta yi kafara, za ta yi ramuwa bayan sallah?
Eh, za ta iya ciyarwa ta huta. Idan kuma ba ta da abin ciyarwa kuma ko to sai ta shayar da yaronta, tana cin abinci bayan sallah kafin dai wani azumin ya zo, abin da ta sha sai ta rama. Lalura ce.
Allah ya saka alkhairi. Wannan shi kuma akan hukuncin azumi ne, shi ma akwai na bara bai yi ba, ga na bana ya zo. To idan azumi ya ƙare kuma yana son ya rama na bara, ya zai yi?
Eh, ba zai rama na bara yanzu ba, tun da na bana ya zo, na banan zai yi ada'i. Shi kuma ƙara'in zai bari sai bayan sallah sai ya himmantu sai ya rama shi. Amma duk sanda zai ramo kowane rana sai ya yi kafara ta tasahuli, kafarar sakaci. Tunda ya sakaci ya bar azumi, ya riski azumi, shine muka yi magana ranan ko cewa sai zai dinga bayar da abinci duk sanda aka sha ruwa, zai ci abinci, zai karya, sai ya ɗauki daro guda na abinci, plate guda na mutum miskini guda ɗaya wanda zai ci. Kada ba irin abincin 'yan zamani plate ɗan cokali biyu uku ba, a abinci cikakke wanda ƙato zai ci ya ƙoshi, dafaffe, shine kafararsa. Eh, duk sanda aka sha ruwa sai ya ba da kwanon abinci dafaffe guda ɗaya ga wani talaka ya ci. To yin haka shine kafarar tasahuli.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.